أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كله، وبيده الأمر كله، وإليه يرجع الأمر كله، وهو فوق كل شيء. والحمد لله الذي لا يطيب الليل إلا بمناجاته، ولا يطيب النهار إلا بطاعته، ولا تطيب الدنيا إلا بذكره، ولا تطيب الآخرة إلا بعفوه، ولا تطيب الجنة إلا برؤيته. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله أبو القاسم صلى الله عليه وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa fuskokinmu a cikin wannan babban masallacin Juma'a, Jami'u Zunnuraini Usman bin Affan radiyallahu an, wanda yake a nan a shiyar gidan Igwai, Tudun Faila, Sabon Fegi a jihar Sokoto, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, watan jin kai na inta bayi daga wuta, watan aljanna, wanda a yau insha Allah ta'ala muna 14 ga wannan wata mai alfarma, watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 3 ga March, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salatu wassalam in saha, shekara ta 2026, wanda insha Allah ta'ala muna karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin littafin tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Ashek Abakar Mahmud Gumi rahimahullah. Wannan ya kasance a cikin Suratu Ali Imran. Jiya mun kwana a aya ta 170 daidai. Waton Allah ta'ala ya gaya wa muminai da kuma kafirai da ke izgilanci da su da munafukai, tsammanin cewa idan sun faku sun zauna a gida ba su je yaƙi ba, shi zai sa ba za su mutu ba. Shi kuma Allah ta'ala ya tabbatar da cewa ba zama gida ke hana mutuwa ba, kuma da Allah ya ga dama ko kana gida sai mutuwar ta riske ka. To kuma a ƙarƙashin wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana kada mu yi tsammanin waɗanda ake kashewa saboda ɗaukar kalmar Allah matattu ne, bal ahya'un inda rabbihim yurzaqun. Saboda haka suna bishara ga waɗanda ba su zo ba da kuma waɗanda suka ba su je ba, suna bishara gare su da irin ni'imar da suka samu na shahada. Wallahu bima ta'maluna khabir. Allah game da abin da kuke aikatawa mai baku labari ne, fa yujazikum, zai sa kanka muku da ayyukanku. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa aya ta 181, laqad sami Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق.
بقي ذلك.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
طيب، بارك الله. Allah ta'ala yake cewa laqad sami Allahu qawlan ladhina qalu, haqiqa Allah yana jin zancen mutanen nan da suke cewa, ai Allah ya ji maganganun mutanen nan da ke haɗi, su ne Yahudu. Yahudu su suke haɗi irin wannan magana. Ta'addancin Yahudawa ya yi yawa, kuma haka ne yake ta faruwa. 'Yan ta'adda ne Yahudawa, 'yan ta'adda ne, kuma ta'addancin da suke yi a duniya kenan, har suna claiming wannan shekara shekarar zubar da jini. Shi yasa suke assasa yaƙoƙa a Gabas ta Tsakiya, sun haɗa yaƙi ga yanan daban-daban, sun suke a zubar da jini wannan shekara, kuma ana akan yi. To sun sha faɗar maganganu ga Allah ma ba ga ɗan adam ba. Sun ce yadullahi maghlula, sun ce Allah faƙiri ne, su ne mawadata. Sun ce a'a, su ‘ya'yan Allah ne. Sun ce a'a, lan tamassana naru illa ayyama ma'duda.
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة.
Zuwa ana shimfiɗa nake. Barakallah ala ramma, shimfiɗa nake. Allah ya saka da hairi. Suke cewa wuta ba za ta shafe su ba sai kwanaki ‘yan kaɗan, kwanakin da kakanninsu da babanninsu suka yi bautar ɗan maraƙi, wato arba'ata ayyam, kwana 40, lokacin da Annabi Musa ya je ganawa da Allah. Sun haɗi maganganu ga Allah, kai sun ce ma Allah ma ga Annabi Musa, "Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idu." Sun ce ba su zuwa yaƙi, Allah ya je yaƙi da kai ne. Su duk Yahudu suka waɗi wa'annan maganganu. To shine nan Allah ta'ala ke cewa laqad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji maganganun Yahudawa, allazina, su ne wa'annan, qalu, da suke cewa inna Allaha faqirun, sun ka ce Allah talakana. Ba Allah yana ana ayoyi na cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan ba fa yudaifuhu ad'afan kasira, anfiqu fi sabilillah, a ce ku ciyar saboda Allah. Ayoyin nan na wa'azi cewa a ciyar a taimaki addinin Allah, sai ta yi wa Yahudawa daɗi, suka bugi kafa suka ce inna Allah faqirun. Ba Yahudi ce haƙiƙa Allah talaka ne, wa nahnu agniya, sun ka ce su ne masu kuɗi. Ka ji ha, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, yu'ariduna qawluhu ta'ala, suna bijirowa da maganar nan ta Allah ta'ala da yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, waye zai baiwa Allah rance rance mai kyau? Ma'ana waye zai zubin adashe, yayi kwasa adashe ƙwarya mai kyau, ya kwashi babban ƙwarya, babban masaki. Abinda Allah ke nihi nan, waye zai wa kanshi depositing? Ba Allah ba fa. Waye zai depositing ma kansa, yayi withdrawing babba a nan gaba? Abinda Allah yake nihi kenan. Wa qalu, suke cewa su Yahudawa, law kana ganiyan, da Allah mai kuɗi ne, mastaqarada na, da bai nemi rancen mu ba. Shi ba Yahude saboda haka komai yana iya faɗi. Wanda ya zagi Allah, wa ya rage? Wanda ya kuntata ya yi aiki waɗanda Allah bai so, wa ya rage? Yahudi kenan. Sai Allah ta'ala ya ce sanaktubu, za mu yi umarni a rubuta. Shine sanaktubu, ba Allah zai rubutun ba. Allah ta'ala Allah an zalik. Allah ya ce sanaktubu, za mu rubuta, ai na amuru bi kutubi, za mu umurta a rubuta ma qalu, zantuttukan nan da suke yi. Allah zai sa mala'iku su rubuta fi sahaifi a'malihim, a cikin takaddun ayyukansu, liyujazu alai, don a sakanka musu da shi. Wa fi qira'atin, ga wata qira'a, bil ya, da ya. Kun gane ko? Maimakon sanaktubu ko sa ce sai ya kutubu. Gane ko? A wa qatlihimul anbiya, da kuma kashe annabawa da suka yi. Shi yasa dan sun sa an kai ma Iran hari, ko sun sa an kai ma Yemen ko Afghanistan ko Iraki ko Pakistan ko wata ƙasa ta musulmi, ko a ce za a kawo America a abuna, za a kawo hari Najeriya, to wanda na kashe annabi, wanda suka kashe annabawan Allah, waye ba su iya zubar ma jini? Shi ne na Allah yake gaya mana who are Jews, su waye Yahudawa?
Waɗanda suke kashe prophets na Allah, messengers na Allah, to waye ba su iya kashewa? Kun gane ko? Ko suna iya kashewa. Wal iyazu billah. Wayannan saboda haukan Yahudawa, ko Allah suka gani ido da ido za su ce za su yaƙe shi. Cewa suka yi Annabi Musa, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah physically.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Suka ce ma Annabi Musa, lan nu'mina laka, wallahi kai Musa ba mu ma imani da kai ba, mu ma yadda da kai ba annabi kake, hatta nara Allah jahara, sai mun ga Allah physically. Kaji, sai mun ga Allah karara, ido na ganin ido, in ba haka ba mu imani ba. Yahude kenan, ba su imani. Fa akhazatuhum as-sa'iqa, suna faɗi wa magana, tsawa ta har musu, suka suma. Wa antum tanzuruna, Allah ya ce kuna gani. Ya an kai tsawa ta same ka ko bayan ka suma kana gani? Malaman tafsir suka ce Allah ya fara ta da Annabi Musa ne. Annabi Musa ya ga sunan matattu, ya ce wayyo ni Allah, wa'inga kangararru na Allah, in ni koma ni ce ma wa'yancan Yahudawan ƴan uwansu wa'yanga an kashe su saboda sun yi ta'addanci ga Allah, za su ƙara kahirci, ba su yadda. Ai da ka halaka su tun can gabanin mu zo na Allah, ina roƙonka Allah, tuba nake, ka tada su. Sai Allah ya ce to yadda za a yi, wa antum tanzuruna ɗin nan, in ka taɓi ɗan yatsan wanga ya kwalka, shi ko ya ci gaba da taɓa ƴan uwa ne guda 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 har ga na ƙarshe. Sauran za su shaidi tashin na ƙarshe. Sai Annabi Musa ya taɓa wanga mutum 40, ya taɓa na ɗai, saura 39 ce kaga abin da ya faru ko ka zama shaida, kai ko taɓa ɗan uwanka ka gani. Wani duk shaidun gada an ka haɗa musu bai hana sun ka kan gari ba nan gaba. Da an ka je an ka tsallaka teku, suka ga suna bautar ɗan maraƙi, duk ga abu, ya Musa ija Allah na ilahan kama lahum aliha, samu muna wani Allah kamar da wa'anda ke da Allah ɗan maraƙi suna bauta tai, bayan naka Allah samu muna wani ɗan maraƙi da za mu rinka bauta ma. Ba Yahude sai Allah, Allah ɗaya ka maganin su. Shine na Allah ta'ala yake gaya mana sharrin Yahudawa da makircin Yahudawa. Allah ta'ala yake cewa waton ka gaya musu sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suke faɗi, wa qatlihumul anbiya, har kashe annabawan da suka yi za mu rubuta a cikin takardun ayyukansu, bigairi haƙƙin, suna kashe annaba ba tare da wani haƙƙi ba. Wa naqulu, sai mu ce da nunun wa quri'a biliya wa yaqulu, sai Allah ta'ala ya ce ga mala'iku, in gane ko biliya ke da lahum fil akhirah, a ranar akhirah, min lisanil mala'ika, ta halshen mala'ika, zuqu azabal hariqa, ku ɗanɗani azaba mai tsananin ƙuna, ita ce wuta almuhriqa, ita ce hariqa. Daga nan an ka samu sunan gobara, ita ga wutar bala'inta ƙonewar da take, an ka samu hariq, gobara, wato mai ƙonewa. Akwai wato jahannama na da haka ne Allah ya kaddara. Na so in fito da wasu littattafai saboda yankan hujja na magana da na yi, kuma zai iya ba da umarni kayan lokacin tambayoyi a kawo magana da ne na shan rubutu. Ka san kila abun ya yi trending, kun gane ko, da laya dan ko hatu burhanakum in kuntum sadiqin. To irin wa'annan akwai littafin da ya zo azabul qabr wa na'imi. Jahannama na da sunaye kusan 100 ba ɗai, suna daban-daban. Yana cikin wani littafin Annajatu fi yawmil faza'il akbar, wani littafi da nake da shi da yake wannan magana sunayen wuta irin su hariku, su jahannama, su ga sunan hawiya da makamantansu. Allah kare mu daga wa'anga wutattaki. Allah ya ce hariqun, wuta mai tsananin ƙuna, almuhriqa. Wa yuqalu lahum idza alqu fiha, in an jewa su a cikin wutar, shi yasa nace ma Allah rama ƙara, sai a ce zalika, ai wagga azaba. An gane ko? Shi yasa nace haɗe min dai in haɗe bayanin. Sai a ce da su zalika, wagga azabar, bima qaddamat aydikum, ita ce sakamakon abin da hannayenku suka girba, ai aikin da kuka yi kenan na kahirci. Abbara biha al insan, an bijiro da ita game da ɗan adam, li'anna aksar al af'ali tazawalu biha, Domin ita wuta mafi yawan ayyuka na afkuwa ne saboda ita. Ita menene? Hannuwa. Mafi yawan aikin da ɗan adam ke yi da hannu ne. Shi yasa aka ce bima qaddamat aydikum, sanadi abin da hannuwanku suka girba, abin da kuka aikata. Wa anna Allah, haƙiƙa Allah, laysa bi zallamin lil abid, Allah ba azzalimin bayi ba ne. Allah bai zalunta kowane bawa. Wa man ya'mal misqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal misqala zarratin sharran yara. Allah ba ya zalunta kowa. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da cewa:
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى حتى يأتينا بقربان تأكله النار.
Na'am.
قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات فبالذي قلتم فبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين؟
Na'am. Fa in kazzabuka.
فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير.
Na'am. Barakallah Allah rahma. Allahumma hafiz hifzuka bil Qur'an. Shukran. Allah ta'ala yake cewa allazina su ne dai lillazina qablahu, wa'annan da Yahudawa, sifatuhum, daga cikin siffofin Yahudawa su ne wa'annan qalu da ke cewa inna Allah qad ahida, ai inna Allah ahida alaina, ai Allah ya musu alƙawali. Kaji wata ƙarya. Shi yasa in ba Qur'ani ke gaya maka ɗabi'un Yahudawa ba, ko da ka lissafa waɗansu ɗabi'u daga cikin ɗabi'unsu, za ka samu cewa akwai waɗansu abubuwa da suke yi da bai dace ba. Kuna ji ko? Akwai abubuwan da suke da bai dace ba daban-daban su Yahudu. Daga ciki sai suka ce Allah ya musu alƙawali Allah nu'mina bi rasulin, Allah nu'mina li rasulin, kan mu yi imani da kowane manzo. Kaji ƙarya zuka ta malle kai. Kaji wata ƙarya zuka ta malle, wai Allah ya ce musu duk manzon da an ka aiko kar su yi imani da shi sai ya zo musu da baiko daga Allah, qurbanin, sai ya zo musu da baiko daga Allah. Ngana ko inna Allah ahida ilaina, Allah ya muna alƙawari fi Taurat, sun ka ce cikin at-Taura, kuma zuka ta malle in an ce kawo at-Taurat su ga jojan babu. Saboda haka daga cikin rayuwar Bature ba Yahude, ƙarya ita babban abu ce. Shi yasa akwai wata rana da suke ce ko volunteer da ko menene, ranar makaryata. Abin da an ka ce mu bai ranar makaryata, in ba ka sheƙa ma budurwar ka ƙarya ba ko ka ƙirƙiro ta ƙarya ka je ta wai bodi wai is a joke, joking ne. Makaryata. Shine Allah ta'ala yake cewa sun ka ce inna Allah ahida ilaina, ai haƙiƙa Allah ya muna alƙawali a cikin littafin at-Taura Allah nu'mina li rasulin, kan mu yi gasgata kowane irin manzo. Wa suke gaya ma haka? Da annabi suke wa annabi na suka gaya ma ga magana don su nuna wai Allah ya nuna kar su yadda da shi, ƙarya ya kai, ba manzon Allah na ba, sai ya zo musu da baiko. Hatta ya atiyana bi qurbani, sai ya zo muna da wani baiko ta'akuluhun na wanda wuta ke canyewa, irin abin gada an kai tsakanin Kabila da Habila, ƴaƴan Annabi Adam. Ngane ko? Fala nu'mina laka, da sun ka caɓa ta, sun ka ce ma annabi ba za mu yi imani da kai ba hatta ta atiyana bihi, kai ma sai ka zo muna da baiko. Ngane ko? Kai ma sai ka zo muna da baiko. Wa huwa ma yataqarrabu bihi ila Allah, abin da za a nemi kusanci da shi zuwa ga Allah, min ni'amin, na ni'ima. In ka sake zaka fita. Min na'amin, na ni'ima. So saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala da suka waɗi wannan magana wa gairi hada wani abu qabla ja'atin nar bi bayda'a min as-sama, Ai fa in ya wato idan ya kasance wuta ta zo hara daga sama, fa harkatu, ta kona wannan baiko, sai mu yadda. Wa illa baqi makanahu, in ba haka ba abun yana nan wuri ne in Allah bai yarda da shi ba. Wahida ila bani Isra'ila zalika, sun ka ce Allah ya yi wa bani Isra'ila wanga alƙawli, illa fil masihi, face ga masihu na haka bai faru ba, Muhammadu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da Almasihu ne Allah ya cire wagga doka, kun gane ko? Da kuma annabi Muhammad. Qala ta'ala, sai Allah madaukin sarki raddan yayi raddi ana hazihi shubha, wanga rikici da suke neman su kawo cikin addini. Kun gane ko? Qul, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tawbihan dan zargi, qad ja'akum rusulun, ai manzanni da yawa sun zo muku, min qabli, gabani na ni annabi Muhammad. Ka ga musu kai haka annabi Muhammad, cewa manzanni sun zo gabaninka, bil bayyinati, da hujjoji, ai bil mu'jizat, da mu'jizoji daban-daban. Wa billazi qultum, kai sun zo har da baikon da kun ka wadi. Manzanni sun zo, Annabi Musa ya zo da mu'jiza ta sanda ga yanan da baikon. Amma duk da haka, wa billazi qultum, sun zo muku da abubuwan da kun ka waton faɗa, ai qad ja'akum rusuli min qabli bil bayyinat, manzanni sun zo muku da hujjoji da mu'jizoji, wa billazi qultum, da abin da kun ka faɗi, min al ityan bil qurban, na azo da baiko, ka Zakariya, annabi Zakariya ya zo da baiko, wa Yahaya, da Yahaya, faqataltumuhum, kun ka kashe su. Wal khitab, abin da amsa a nan, liman fi zamani nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ga wayannan da a zamanin annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa in kana al-fi'lu ajdadihim liridahum bihi, idan har ya kasance ayyukan kakanninsu sun yarda da shi, to falima qataltumuhu? Ku da an zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda har kun yarda da baiko na kakanninku da iyayenku, abin da an kai musu alƙawali cewa haka ne, to missa kakanninku na kashe su wa'annan annabawan? Misa kakanninku suka kashe annabi Zakariya? Misa kakanninku suka kashe annabi Yahaya? Misa kakanninku suka yi attempting na kashe annabi Isa? Saboda abin da ya faru da annabi Isa alaihi salatu wassalam, alkur'ani ya gaya mana meeting sun kai cewa a kawo kan annabi Isa a kashe shi, sai Allah ya ɗaga shi, sai aka yi musu mutum mutumi ne. Kun gane ku? Mai huska annabi Isa, amma murya ba shi ba, ba shi na ba ga murya, amma huska tashi ta an ka shafa, mala'ika Jibril ya shahi wannan mutum. Kuma Allah ya ce wa ma qataluhu.
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
Na'am.
وإن الذين اختلفوا فيه لفي شقاق بعيد.
Bal rafa'ahu Allah ilayhi.
بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما.
Barakallah. Allah ya ce ba su kashe Isa ba, ba a gicciye shi ba, kai ba amma duk duniya gaba ɗaya ba a san wani addini cross ba. Su suka ƙirƙiro shi. Christianity babu shi daga cross. An ka ciro Christianity daga cross. Sai da an ka gicce wannan mutumin wanda ba Isa ba ne, daga nan an ka samu Christian, wai ma'abuta bautar gittawa, ma'abuta bautar gittaccen abu, shi a Christianity, masu bautar gittaccen abu. To ba a san shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabu wala bar rafa'ahu Allah ilaykum. Ya aya yake? Wa ma salabu wa ma
وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم.
شبه لهم. Barakallah. Walakin shubbiha lahum, mutum mutumi ne an kai musu, wani an ka ba fuska annabi Isa, sun ka kama mutanen sun ka kashe, sun ka gicce. Shin ma ina ma aka samo kyamarar da ta ɗauki hoton Isa?
Wace kyamara ce a wannan lokacin da ta ɗauko huskar Annabi Isan? Wace kyamara ce? Kai, babu ma huska ta yi, saboda zuƙa ta mallan Yahudawa da ɓatar da Kiristoci da suka yi. Yanzu sai ga wani ƙato zindiki ɗan Najeriya na ma ko ɗan Afirka na ya bayyana ga social media. Akwai faston da ma ya sato shi ya kai shi coci ne, ya ce ma mata ga yanan zai haɗa su da Isa. Kamar wani mawaƙi na ana hira da shi da gashin kai na zai ce, a wai ashe wai dama Jesus ɗan Najeriya na, an ci amana su. Suna faɗi huskar gada an ka gicce, akwai mai huskar yana nan raye, matashi na yana nan raye, ana hira da shi har Najeriya ya taho. Babu ma huskar Isan, ƙarya suka yi, ba su ma san shi ba ma, ko Annabi Isan ba su sani ba. Sun samu huskar wani ƙato can sun gicciye sun ce shi na. Allah ce to falima qataltumuhum, me yasa kuka kashe annabawa Allah, Annabi Zakariya da Yahaya, kuma ku yi attempting na ku kashe Isa har da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ku da azamanin manzon Allah da kuke faɗin wannan maganar, falima qataltumuhum in kuntum sadiqina, in dai kun kasance da gasken gaske kuke cewa sai na zo da baiko za ku yi imani da ni. Fi annakum tu'minuna inda itiyan bi, cewa za ku yi imani in na zo da baiko. Allah ta'ala ya ce in ka tambaye su misa suka kashe Annabi Zakariya da Yahaya da sauransu, fa in kazzabuka, in sun ka karyata kawai ga magana, ai kazzabakal yahud, in Yahudawa na karyata ka, faqad kazzaba rusulun min qablika. Kakka damu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa an ƙaryatar da manzanni gabaninka, ja'u bil bayyinat, da suka zo da hujjoji na mu'jizoji, wazzubur, sun ka zo da takaddu, Zabura kenan, kasufi Ibrahima, littafin Zabura. In ka cire Attaura da Linjila, Zabura ta Annabi Ibrahima ce Zabura. Kun gane ko? Littafin Zabura takadduna da Allah ya ce a cikin Suratul A'la, suhufi Ibrahima wa Musa, akwai takaddu da an ka baiwa Annabi Ibrahim. Wal kitabi munir, kuma sun ƙaryata wannan littafi wanda an mai haskakawa. Alwadi huwa Taurat, shine littafin At-Taura na ƙaryar da sun kai ciki cewa Allah ya musu wannan alƙawali. Wal Injil, kuma sun ƙaryata Linjila, littafin Annabi Isa. Fasbir, kai ma kai hankuri ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama sabaru, kamar yadda wa'yancan manzanni da suka gabace ka suka yi haƙuri. Sai Allah ta'ala ya ce:
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Tayyib, barakallah. Allah ta'ala ya ce kullu nafsin dha'iqatul maut. Ba dai sun kashe annabawa ba, sun kashe manzannin Allah, kuma Yahudawa na kisan kai a duniya, suna zubar da jini. To kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum, haƙiƙa ana cika muku sakamakon ayyukanku, yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Faman zuhziha anin nar, duk wanda Allah ya nisantar da shi daga wuta, faqad faza, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, haƙiƙa ya tsira. Allahumma zahzih ajsamina minan nar, Allahumma adkhilna aljanna, Allah ka shigar da mu aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce wanda ya aka nisantar da shi wuta aka shigar da shi aljanna, nala ayatul matluba, nala gayatul matluba, ya samu abun da ake buƙata matuƙa ga buƙata ya samu. Wamal hayatud duniya, Allah ce rayuwar duniya bata kasance ba, ai aishi fiha, rayuwar da ake a cikinta, illa mata'ul gurur, face wani ɗan jin daɗi na kaɗan mai ruɗarwa.
In wani abu na ka samu kana ta alfahari, kana jin daɗi, wannan abu yana ɗauke ma hankali, yana ruɗar da kai, ƙumus abun nan ya rabu da kai, ka rasa shi ko kai a rasa ka. One of them, ko dai abun nan ya ƙare ka dawo zero, ko kuma kai ka ƙare ka bar abin nan. Ɗayan biyu na. Saboda haka abin nan ya ruɗar da kai, kada ya shagaltar da kai daga sallah, kada ya shagaltar da kai daga Ubangijinka. Kwanan baya na haɗu da wani hamshakin mai kuɗi, na san shi mai kuɗi ne sosai, malam. Sai na gansa ya rame, ya rame, kuma akan tsohon babur. Ina tare da wani, na ce Allahu akbar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka ji tausayin mutum uku. Sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tausaya mutane guda uku. Yace mai mulkin da yana da mulki, da yana da mulki, Allah ya ƙwace mulkin gare, ya ce ka tausaya mai. Yace mai kuɗin da yayi kuɗi, kuɗin sun ka ƙare, ka tausaya mai. Yace da malami a cikin jahilai, mallami masani a cikin jahilai. Ya ce wa'yan mutane abin tausayi na guda uku. Don yanzu shi mallami a cikin jahilai, inda haɗarin yake, kahin su gano ya saita abun yake, an kai wasa shi ma sai aje mallantar, sai zama shi da su ɗaya, ai ta jahilci. Allah ka yahi mana. To saboda haka Allah ta'ala ce wa mal hayatud dunya, rayuwar duniya bai zama komai ba, ai al'aishu fiha, rayuwa a cikin ta, illa mata'ul gurur, face abin rudarwa ne, jin daɗi ne mai rudarwa, albatil, lalatacce, ya tamatta'u bihi qalilan, mutum zai ji daɗi ɗan kaɗan, sun mai funa, sai abin nan ya ƙare. Shi yasa lokacin da muke tafsiri nan na mata na safe da muke, wani lokaci nake ce da su, kada kayan ɗakin wata ya ruɗar da ki. Duk abin da za a tattara a kai ɗakin ta, tana da kaza, tana da kaza, da mijinki ki samu zaman lafiya, ku samu abin da za ku ci, in dai akwai da za ku yadda jikinku ku ɗan kwanta, gari ya waye. Da wanda ya kwana ƙaton ɗaki da AC da raba da gadon alfarma, a ce ma gadon yawo ya kai, ko gadon magana ya kai, ko gadon har abinci ka bashi ya ta sai ya kwantar da shi, in kun ka kwana mutuwa kala guda ta za ku yi, bacci kala guda na za ku yi, babu bambanci. In gari ya waye, in kun ka hito, jiki ne bai nuna wanga ya hau gado mai alfarma, kai ko ga ƙasa ka kwana, babu bambanci da kai da shi. In ma kan raya dare ka bauta ma Allah, ka yi shi wajen Allah. Da mutunan da an ka cika mai tebur, ga dambun kihi, ga dambun nama, ga kaulek, ga farfesu, ga Irish, ga milik, ga shayi, ga biredi, ga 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 ga, ya cika ciki ne ya ci. Kai da ka sha garin kwaki, ba ya kata nan ba, ka sha garin kwaki ko ka ci tuwon dawa ko ka ci tuwon masara, kai da gari zai waye a je a yi toilet ga hili, kowa ya kashi ya tutu, to naka sha ma hi kyau, nashi sai ya hi naka wari. Shi yasa ganin malam, duniya nan ba komai bace, duk takamar mutum. Shi yasa wani mawaƙi na Najeriya ya wata magana, da mai motar miliyan kaza, da mai agogon kaza, da mai wannan, in wannan ya ba da notice kuma wancan ya ba da notice, ai duk dangantakar su daidai, duk dare dai kwana kun kai. Saboda haka duk sarautar mutum, duk rawanin mutum, ba za ka ji an ce ga sarkin kashin sarkin wane ba. A ce wanga sarki na, amma ga sarkin yi mai kashi, mai mai tutu, in ya ji tutu ga wanda kai mai, ga sarkin yi mai tutu, ko ga sarkin yi mai tsarki, ko ga sarkin ci mai abinci. Dole ya ci, dole ya sha, dole ya bacci, dole ya kashi, dole ya yi tsari, ya yi tusa, ya yi, ya yi, ya yi, dole dan ɗan adam ba. To who are you?
Ga ƙazanta cikin cikinka. Shi yasa wani ya yi fahari, yana nan cikin Bughyatul Muslimina. Wani mutum na ya zo ya samu wani babban malami yana zaune yana karantarwa, shi ko ya je ya samu dokar duniya. Sai zo ɗan ɗaga kafaɗu, ya ɗaga kafaɗu kamar ya ce zo wuce da babban mota ko wani abu, ya je ya dawo. Sai dawo ya faka, ya tsaya wajen malam, ya ce ya sauke gilas. Ni misali da mota da mun kai gani ta alfarma, sai ya ce, "Halan malam, baka gane ni bane, baka gane ni bane." Ma'ana malam misa mallam bai gaisai ba. Sai malam ya ce, "A kai, aiko ni gane ka, kai ne kazanta wanda ya taba jikin mutum da sutura ta sai ya wanki." Ana cikin bugu ya ce, "Kai ne wanda kazanta ne datti mani wanda in ya taba jikin mutum sai ya wanke, kuma kai ne mai kashi a cikin ciki, kai kazanta ne ma a cikin jikinka." Sai su ya soke kai, lallaba, tattara kana ya gaba. To kai da haka wanda in kan mutu ma sai komi ba ka iya sai an yi ma. So saboda haka duniya ba komai bace, kada ta rudar da ku wallahi. Shine wamal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya ba komai bace illa mata'ul gurur, face jin daɗi ne mai rudarwa, bal batil, lalatacce, ya tamatta'u bihi qalilan summa yufna. Mutum zai ji daɗi kaɗan sai ya cika. Sai Allah ta'ala ya ce,
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Barakallah ala ramma. Allah ya ce la tublawunna, lamun ɗin nan hazafun min nunun, kun gane ko? Nabluwanna bin rafa'i ay litawalin nunat wal waw da wawun damirul jam, lamiri ne na jam'i, littiqa'i sakinaini, na haɗuwar watan ɗauri sukun guda biyu, litakhtabiranna ay la takhbiranna ko la takhtabiranna, wallahi sai mun jarabce ku. Shi la nabluwannakum, la tublawunna fi amwalikum. Allah ya ce wallahi, lamul qasmi, wallahi sai mun jarabce ku cikin dukiyoyinku. Abu na farko kenan, kana tsammanin ɗaya kai kuɗi wata hasara ba ta same ka ba? Kana tsammanin haka ɗaya ga rayuwarka wani abu za ka abin da kake so ba za ka samu jarabawa ba a kan shi? Sai mun jarabce ku cikin dukiyoyinku bil fara'idi, da cewa a fitar da farilla, a hidda zakka fiha a ciki, wal jawahi, da kuma bukatoci, wa anfusikum, sai kuma mun jarabci rayuwarku, rayukanku, bil ibadati, da ibadodi. A ce kana jin daɗi, a ce ka tashi kai sallah. Kana bacci mai daɗi, hayya ala sala, a ce as-salatu khairun minan nawm. Ga bacci kana ji mai daɗi, lokaci ya kamata ka daɗa miƙewa ka ɓararraki. Wal bala, za mu jarabci rayukanku da bala'uka daban-daban, in ji Allah. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba, shi na muke ciki. Wala tasma'unna, wallahi sai kun ɗanɗana, min allazina utul kitaba, daga waɗannan da muka yi wa baiwar littafi, min qablikum, gabanin ku, al yahudu wan nasara, sune Yahuda da nasara, su rinka guma muku punishment, su kai muku hari, su gaya muku baƙaƙen maganganu, su zage ku. Shi yasa wani wuri Allah ta'ala ce wala tasubbu allazina yad'una min
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله عدوا بغير علم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wala tasubbu allazina yad'una min dunillahi adwan bighairi ilm. Kar ka zagi waɗanda ke bautar wani Allah da gangan ba da ilimi ba, kar ka zage su. Wani wuri ma Allah ce fa subbullah, sai su zagi Allah. In ka zagi wanda In ka zagi wanda ba Allah yake bauta ba, Allah zai zaga. Ngane yasa kakka zagi addininsa, lakum dinukum waliyadi. To shine na Allah subhanahu wataala ce za ku ɗanɗana daga gare su, wa min allazina ashraku, kuma za ku samu daga mushrikan Larabawa, azan kasiran, za ku ɗanɗana gare su cutarwa mai yawa. Wace irin cutarwa? Malla ya ce min sabbin, zagi, wa da'anin, da suka, wa tashbibin bi nisaikum, da kuma walakantawa, bi nisaikum, ga matattakin ku. Saboda haka Turawa, Yahudawa jiran ɗaya kawai suke su kutsa ƙasashen musulmi da sunan yaƙi, don ɗaya su yi zina da matansu, su ɓata su, su lalata su, in ji Allah. To saboda haka Allah ta'ala ce in tasbiru, in kuka yi haƙuri akan wannan cutarwar ta Yahudawa da Nasara, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika, haƙiƙa yin haka, min azmil umur, yana daga cikin al'amari mafi girma da ake so gare ku, allati yu'zama alaiha luwujubiha, abinda adda azama girma saboda wajibancin haka. Sai Allah ta'ala ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
La tahsabanna.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Sai da kwata mun kan harafa suna diba ta. Allah ta'ala yake cewa waton wa iza akhadha Allah, ka ambata musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya riki misaqa, alƙawali, allazina utul kitaba, ga waɗannan da an kai bayan littafi, sune Yahudawa da Nasara. Allah ya riƙe alƙawali gare su fit Taurata, a cikin littafin at-Taura, la tubayyinannahu linnas, cewa wanga Alkur'ani in lokaci ya bayyana mun ka ba annabin ƙarshe ciki, za ku bayyana ma mutane shi, ku ce lalle littafin gaskiya na. Kun san wannan alƙawalin cikin Attaura, za ku bayyana musu cewa Annabi Muhammadu gaskiya ne. Wala taktumunahu, ba za ku ɓoye ba, ai alkitabu, ba za ku ɓoye wannan littafin Alkur'ani ba. Fa nabazuhu wara'a zuhurihim, sai kuka jefar da wanga alƙawali bayan bayan ku, walam ya'lamu bihi, ba ku yi aiki da shi ba. Washtaro bihi, kuka rinka yin rubuce-rubuce kuna saidawa da shi, samanan kalilan, da kuɗi yan kaɗan, minar duniya, na duniya. Shine kullum kuna ta rubutun New Testament, Old Testament, kaza kaza, da rubuce-rubuce na ƙarya. Min safalatihim, ga waton wawayen bi riyasatihim, na mulkin da kuke jagoranta su, fil ilmi, saboda ilimin da kuke da shi. Fakatumuhu, kun ka ɓoye annabcin manzon Allah, khawfan min fawati alaihim, dan jin tsoron kada abin da kuke samu ga wawayenku, jahilanku, kada ya ƙare. Baikon nan da ake baku, da kuɗin nan da ake tara muku, da gidajen nan da ake saya muku ku zauna, da motocin nan da ake baku, kuna tsoron kar ku rasa wannan dukiyar. Yasa ba za ku waɗi gaskiya ba cewa addinin Musulunci addini na gaskiya. Fa bi'sa ma yashtaruna, Allah ya ce tir da irin wannan ciniki na ku zaɓi duniya ku bar lahirar ku. La tahsabanna alladhina yafrahuna bima utu, kada waɗannan da Allah ta'ala musu wannan baiwa, Yahudawa da Nasara, su yi tsammanin fi'lu min idlalin nas, aikin nan da suke na batar da mutane, wa yuhibbuna, suna son an yuhmadu Bima lam yaf'alu, a yabe su da abin da ba su aikata ba, min at-tamassuki bil haqq, son suke a ce suna riƙe da gaskiya, wa hum ala dalala, kuma bayan su suna bisa ga bata. Wala tahsabannahum, kar kai tsammanin su, ai ta wannan huska ta biyu, bi mafazatin, cewa wai za su tsira, min al'azabi, daga azabar Allah, fil akhirati, a ranar lahira. Bal hum, a sukan, fi makanin yu'azzibuna, suna cikin waɗanda za a yi wa azaba, wa huwa jahannama, za a shigar da su cikin wata jahannama, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi, fiha, a cikin wutar jahannama. Saboda haka wannan aiki da Yahudawa ke yi da Nasara, Allah ta'ala ya alƙawalin zai ƙona su, zai azabtar da su a gobe kiyama. Nan ita ce matsaya, kuma ita ce gaba cikakkiya, wanda in mun zo za mu tashi aya ta 189, sabon zance, walillahi mulku samawati wal ard. Yasa ka san tafsiri gaba gaba gare, ina ganin ana nuna lokaci, na ce Allah mai kai muna matsaya. To Allah mana muwafaka, abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladar shi da mu da ku baki ɗaya, inda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe muna, ya sanya shi a cikin mizani, ya sa mu cika da imani. Na'am, za mu je zuwa ga tambayoyi.
Tambaya ta farko take cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya, amin. Tambaya ta game da azumin kafara, shin ya halatta mutum ya ciyar da miskini alhali zai iya yin azumi?
Tayyib, a tambaya ga wanda yake da azumin kafara a kan shi, ya halatta ya ciyar da waton miskini alhali yana iya azumi? Shi ma an kafi so. Fa in lam yastati'u, shine fasiyamu abuna it'amu asharatu masakin, ayan nan ko wanda Allah ya ce idan maza shine sai ce sai ku yi azumi, sannan ku yi azumi, an kawo azumi ƙarshe, tarin raqabatin aw it'amu asharatu masakin, ko kai azumi na kwana 3, shine ko dai ka ciyar da miskini 10, ko kuma ka suturtar da su, au kiswatuhum au tahrir raqaba, ko ciyar da su, ko yi musu sutura, ko in ta baiwa, ko yin azumi. Saboda haka mutum yana da damar yayi kowane daga ciki na kafara. Shi babu an baka option, zaɓi, babu cewa a'a sai kaza za ka yi. Kafara ne kafara, ko dai ka yi azumi, ko ka ciyar da miskini guda 10, ko ka yi yanta baiwa, ko ka suturtar da su, duk wanda ka yi. Ka diba falalar azumi yanzu, ciyar da miskini 10, mutum 10, shi an ka ɗora ga yan azumin kwana 3. Kai ka san azumi ba ƙaramin lada ba ne. 3 days sau kwana 3, ko ka yi musu sutura. Malam kadiba, ko kasuwa za kana sayan jallabiya guda uku, nawa za su kama? Amma azumi ya ɗauke su kwana 3 kacal. Ko ka ce ko ka wa mutum 10 sutura. Na ce jallabiya guda uku, mutum 10 jallabiya mai kyau guda 10. Eh, anya jallabiya nawa bata ta sama kusan 15 biyar ba, at least karama kenan, 15,000 biyar so 10. Kadiba daraja azumi, kusan 150,000 an ka ce azumi uku, ko ka ciyar da su, ko ka yi musu sutura, ko kuma in ta baiwa. Yanzu nawa ake sayan bawa? A ce bawa ne na gasken gaske za ka sayi miliyan nawa? Miliyoyi ne fa. Amma azumi uku shine matsayin kafara. In ba za ka iya wa yancan ba, ka yi azumi guda uku. Ya halatta kowane ya yi daga ciki. Na'am.
Tambaya ta biyu take cewa, shin ya halatta maimakon ciyarwa mutum ya ƙiyasta kuɗin ciyarwa ya bayar?
Yana halatta maimakon ciyarwa mutum ya ƙiyasta kuɗin ciyarwa ya bayar. Maimakon ciyarwa da za ka yi, wanda za ka ciyar ɗin nan, sai kuma kana ya ƙiyasta ciyarwar nan na Ramadana, nawa tiya tiya yake, nawa zai gyara wannan tiya ɗin, nawa abincin zai gyara wannan abincin, nawa za a bashi da sauransu, ya zama abinci ingantacce mai kyau. Sai ka haɗa kuɗaɗen sai ka bayar.
Shi yasa hatta da zakar da kai da ake wannan ta Ramadana, wasu malamai sun je ana yin sutura, ka ƙiyasta ka ɗinka sutura ka ba mabukaci in yayi buƙata suturar. Don wata ƙasa ba abincin suke buƙata ba, kuɗin suke buƙata. Wata ƙasa suturar suke buƙata, wata ƙasar kuma abun nan suke buƙata. Duk da yanayin abin da waɗannan mabukatan ke buƙata shi ya kamata a yi. Abun da ake buƙata dai a fidda abun, a ƙiyasta shi a yi. Na'am.
Tambaya ta gaba take cewa yin sahur wajibi ne ko ba wajibi ba ne a Ramadan?
To, yin safuru wajibi ne, sunna ce wajiba. Kuma abin da ake ce ma wajiba mustahabbiya, duk abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa a yi, ya ce tasahharu walau bi jar'atil ma, walau bi jar'atin min al ma, ku yi sahur koda da kurɓin ruwa ne. Ai kai ka san abin ya kai wajibi. Shi yasa cikin sunnoni akwai mustahabbai, akwai wajibai, akwai abun ga me ake cewa mustahabbi, wajibi, manduba da sauransu. Na da to wannan sunna ce wajiba. Idan Annabi zai ƙarfafa al'umma ta yi, ya ce kai sahur koda da kurɓin ruwa ne, kai ka sa abin ya kai wajibi. In ma baka ci abinci, samu ko wani ruwa ne ka ɗan kurɓa haɗiya guda, jar'atan, ya ce ko da haɗawar ruwa guda ne. Ina fata an fahimta. Eh, za a ce malam ya wajabtar da abu, mun wajabta da hadisi, wajibabben hadisi, tunda Annabi ya ce walau bi tasaharu, ku yi. Annabi ya ce kai na ce ku yi sahuru ko da da kurɓin ruwa na, tunda Annabi ya ce ayi ko da da kaza na, ai ko da at least less than ko kurɓin ruwa ne, kenan abu is compulsory. Na'am. Saboda haka wanda bai so ya tashi saboda ya yi girki ne 12 dare ta bacci, irin wa'annan na da in ka halatta musu rashin yin sahuru, to ko sallah asuba sai gari ya waye. To a tashi ai sahuru. Na'am. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma za la yazalu nasu bi khairi, mutane ba za su gushe da cikin alkhairi ma ajjalul fitra, matuƙar suna gaggauta buɗin baki kuma suna yin sahuru. Kuma sahuru wata irin garaɓasa a ciki da lada da neman gafara. Wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin sahuru ka tashi ko da ka kurɓa ruwa ne kai istighfari, kai ta istighfari kayan keto alfijir. Allah mana sai mu yi salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Malai muna addu'a. Sallu ala nabiyil karim sallallahu alaihi sallam. Mutane na buƙatar addu'a nan makwabtan nan namu, duk da mun gabatar da addu'a mai zahi mai kaihi da sahe lokacin tafsirin mata, an shiga an ɗauke musu mashin guda biyu gidan nan na gabas ga masallaci. Na'am. Akwai wani abu da in an ka haɗa shi zai ci gaba da wannan tsuwon. Ci gaba.
Ai salati.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Malam, Allah Ubangiji ya baka lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya da kai da Allah ramanka. Allah ya gafarta ma mafarinka da masu ɗauka su gaɗa ma mutanen duniya. Allah Ubangiji shi musu jagora, ya gafarta ma iyayensu, ya tsare su daga ayyukansu. Mu masu saurare, Allah ya gafarta muna ma ya ba mu ladar da a ciki da makwabtan da gaji ko ina. Allah Ubangiji ya gafarta mana gaba ɗaya mu ciki wanga azumi da ake ciki. Wanda an ka cuta an ka ɗauka mashin, Allah ya isa musu. In akwai rabo, Allah mai da musu abinsu. Ko ga ƙasa ta mu, Allah bai tsare muna abin mu. Waɗanga mutane daga cutar ƙasa, mutane ga guda biyu da Tom da aboki ne, Allah Ubangiji Allah gwada muna ƙarshen su. Allah shi isa muna ƙarshen su.
Amin.
Allah shi gwada mana ƙarshen su, waɗanga mutane daga cutar waɗannan ƙasashe, ko wani ƙasashe su an ƴan ta'addan duniya yanzu. Allah ka isa muna gare su. Allah kana ganin su ba su bawaye ka baya. Allah, abinda kai sa ka buge muna Fir'auna, ya Allah ka isa muna ga waɗanga mutane ka buge muna su ya Allah. Allah Ubangiji ya gafarta ma iyayenmu. Allah shi muna rahama mu gaba ɗayan mu. Shugabannin mu, Allah tsare muna abin mu, Allah tsare su, Allah kashe ba su dubara kansu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.